Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Elhaj, kashi na 12. Ƙoƙarin danne dariyarta ya Hajara ta ce shi ke na ya haƙuri, tsokanar ki na kefa. Ta ƙyallen shiru, amma maganar tana raina duk sai na ji ma raina ya ɓaci. In ban da sabo ta za a haɗa da ya ustaz. Sai bayan azahar na tafi Islamiyya, lokacin na cika ciki na dan da shinkafa da wake. Gar da magarba na dawo, ban samu mama ba sai dai in na fure. Sai mun ta shiga makota dubiya. Zama ne a ƙofar ɗakin mai ina zakar ɗin maraice cike da nutsuwa. Shigowa ya falon ba tare da ya salama ba kamar yadda bokan ya faɗa a Hajiya Batula. Papa da ke zaune a kan kujera, hannunsa riƙe da Hisnul Muslim, yana karanta addu'o'in maraice. Ya rago suka haɗa ido da Alhaji Hussein. Abin da ya gani a idonsa ne ya sa shi saurin dafe kansa yana faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Murmushi Alhaji Hussein ya cike da ƙwarin gwiwa ya zauna ya ce, yaya, barka da yamma. Murmushi Papa ya ce, barka ka dai Hussein, a iyalan naka? Alhamdulillah, ya faɗa yana gyara zaman shi. Shiru Papa ya masa ya ci gaba da azkar ɗinsa. Bai saurare shi ba sai da ya gama ya aje, sannan ya je ya kalle shi ya ce, ina jin ka. Da ƙyar Alhaji Hussein da ya gama tuka saboda share shi da ya ce, dama akan maganar nan ta miliyan 500 ɗin da nake so shine na ce bari na zo ka bani yau. Kallonsa kawai Papa yake, a ransa yana tunanin anya Hussein kansa ɗaya kuwa. Nutsuwarsa ya ƙara tattarwa ya ce, tuntuna na faɗa maka ba za ka samu wannan kuɗin a hannuna ba ko? Haba Hussein, ka sake duba wannan abin da kake so da kake sanyi. Ba fa lalle ba ne kuɗin su dawo har da riba. Yawanci irin wannan asara kawai ake yi. A fusace miƙe yana cewa, ya kawai in ba za ka bani ba ka ce ba za ka bayar ba. Ba sai ka tsaya kana mini wani kawo mun kabali da ba'adi ba. Murmushi yana miƙa ce, ba zan bayar ba Hussein. Daga haka ya fita zuwa masallaci. Bin bayan shi da kallo. Ji yake kamar ya bi bayan sa ya shaƙe shi dan haushi. Fita kawai ya ja motarsa zuwa gida, ransa yana faɗin tabbas Hajiya Batula sai na yi maganin ki, tunda kuɗin da na baki abin zaki nan ya tafi. Lokacin da ya isa gida, ko tsayawa yin kwakwaran fakin bebe ya buɗe ƙofar ya fito a fusace. Cikin gidan ya shiga amma bai same ta a falo ba, sai ya nufi ɗakin ta. A zaune ya same ta kan kujera tana danna waya. Fuskar wayar ya cikin wuce ya ce, gurin wani ɗan iskan malamin kika je? Gashi ƙwallon ba aikin da ya yi ido na ya kalla ya ce ba zai bani kuɗin ba. Wani irin wulaƙanci ne. Ni ke Hajiya Batula ce ta ce, ban fahimci zancen naka ba Alhaji. Tsaki ya ce, kin ga bana son iskancin banza. Duk gurin wanda kika je ya baki wannan ƙwallon ki koma ya damun da kuɗi na. Dan na fasa san bai san abin da yake ba. Daga haka ya fice daga ɗakin yana banko mata ƙofa. Man bayan shi da kallo ce tana yatsa na fuska, dogon tsaki ta za ta ce, aikin banza aikin wofi. An yanzu abin da nake so shine na hallaka ka. Ta haka ne kawai zan mallaki asalin masoyi na Hassan abin ƙaunata. Ba kai da nake zaman haƙuri da kai ba. Ni kuwa washe gari ban yi wanka ba. Dan da kiwa na tashi. Shiryawa kawai ne fiye riga da zani sai dogon hijab da na saba sawa. Ban bari mama ta gane ban yi wanka ba dan na yi dakala ban ɗaki. Sallama ne mata na fito na ɗauke da leda da mama ta bani na kai ma inna. Tafiya nake a kafa cike da nutsuwa ina tunanin yadda zan gano wanda ya shigo ofis ɗin ya ustaz shekaran jiya. Haka kawai nake ji kamar cutarsa ake son a yi. Na hau titi ina tafiya kawai na ja watso min ruwa gefen titi da ya taru. Wani irin burki na ja na sa ina kallon jikina da ya ɓaci gabaki ɗaya da ruwa har kan fuskata. Ɗaga ido na yi. Ɗaga ido na ne da ya soma kankancewa saboda ɓacin rai na kalli tsaliliyar motar da ke dawowa baya. Sunkuyawa ne na ɗauki dutse a hannuna na nufi gurin motar da ta dawo ta tsaya. Duka windo ɗin gaban motar na fara dukan windo ɗin gaban motar na fara da ƙarfi na faɗin, fito, fito, wallahi ba zan yadda ba, wannan aikin mutunci ne. Bayan na matsa ganin an buɗe ƙofar an fito, kankance ido na sake ina kallon shi. Kamar dai na taɓa ganin sa amma na rasa a ina ne. Tabe baki ne na ce, sannu. Fi sabilillah ya zaka watsa mun ruwan kan hanya har ka fuskata? Saboda ka gani yar kankanuwa shine zaka yi min wannan cin kashin.
To tsaya ka ci ka bar gani na haka, shekaru na 30 kawai da yaƙin jiki ne da Allah ya min. Dariya yake sanya ma san matuƙar yayi dole a samu damuwa. Shi yasa ya daure ta ba Malama Khadija. Ki yi haƙuri, ban sani ba. Kin gama ba ni nake driving ɗin ba fa. Baki na kama na ce la, wato ashe da me yankan kai nake tare. Ta aka san sunana? Da ya gani na na shiga uku ni DJ. Yanzu kam sai zai saki dariyarsa son ransa, sannan ya ce baki gane ni ba wai? Nura ne fa, security ɗin MD. Zara ido ne na ce sai ka ce min Nura ne mai ɗaurarriyar fuska. To ba abin da ya shafe ni, dole sai kun bani haƙuri akan wannan wulakancin da kuka min. Ne za ku watsa min ruwa a fuska da jikina, gashi duk kun bata min kayana. Numfashi na sauke na ci gaba da cewa ko dan ka ce min security din ya ustaz ne kai kana tunanin zan ƙyale ka. Dole sai ka bani haƙuri. Rage muryata ne na ce kai Mallam Nura, ko shi kansa ya ustaz ɗin ne dole ya bani haƙuri. Ido ya zaro ya ce MD ɗin da kanshi Khadija? Musa ido ne cike da jin daɗi na ce MD zai bani haƙuri, na ce tabbas ko an ce ma ni ina jin tsoron sa ne. Zai yi magana wanda ke zaune a ɓangaren direba ya buɗe motar ya fito, a ranarsa ne ina kau da kai na gefe. Shi kuwa ko kallo na bai ba sai Nura da ya kalla ce oga, oga na magana fa. Ɗaga mishi kai Nura ya matsa ta gefen baya. Wundan da aka zuge kaɗan ya masa sannan ya mai da wundan ya rufe. Dawowa guri na ya ce oga ce ki shiga mu kai ki inda za ki je. Idanu na buɗe sosai ina dafe ƙirji na cewa ni da tabɗi jan ai ba abin da zai sa na shiga cikin wannan tsaleliyar mota haka kurin. Sassauta murya ya ce dan Allah ki shiga Malama Khadija, kin ga ba abu ba ne mai daɗi a ce kina tafiya a haka duk hijabin ki ya ɓaci. Girgiza kaina na ya ce na gode amma hana ni shiga motar wasu. In mama ko baba suka ji labari sai sun dake ni. Dan gwabe kai ya ce ki shiga kin ji, ai ko baba in ya ji oga ne ba zai yi faɗa ba. Hannuna na sa na riƙe kugu na ce mama fa, kai ka san mama kuwa ta ce mun in mace na shiga motar maza cikin shege suke mata ta haihu, ni ba zan shiga ba gaskiya. Ha kurin ai mun ciki. Kawo baki yana kallon ta, ashe duk dai kauɗin baki ne amma ba ta san komai ba. Murmushi ya ce oga ne fa amma baki yarda da shi ba. Kawai da kai na gefe na ce ban yarda da shi ba sam. Dan mama ta ce mun kowaye in har ba babana ba ne ko ɗan gidanmu ne kar na shiga motarsa, in ya ce na shiga ba ruwana. Gurin windo ɗin ya ɗan sunkuya kwankwasa, sauke gilasin akai aka yi magana aka rufe. Dawowa ya ƙara yi gurin zai yi magana aka buɗe ƙofar motar. Ya fito cike da nutsuwa. Lumshe idona ne jin lafiyayyen ƙamshin turaren da na san shi kaɗai yake amfani da shi. Ya cika gurin. Da saurin na ɗaga kaina na kalle shi, yana sanye da manyan kaya light blue. Ya yi kyau sosai, kan shi sanye da hula wacce ta dace da ɗinkin rigar. Gabana ne yake faɗuwa ganin yadda yake takuwa gurin da nake tsaye. Shi kuwa bai tsaya ba sai da ya je dab da ita sannan ya tsaya. Zuba mata idanuwan sai kafin a hankali kamar mai jin nauyin bakin sai buɗe ya ce wuce ki shiga mota. Shagwaɓe fuska ne ina wani ƙifta ido kafin na ce ni dai gaskiya ba na so na shiga a Ustaz, mama ta ce ciki ake wa mutum. Ƙara zuba mata nagartun idanuwan sai jin wani abu kamar bayan ƙarfe yana jansa zuwa gare ta. A kurin tun da ya ga ita ce ya ga ba zai iya tafiya ƙyale ta akan titi haka ba. Duk jikinta a jike, dan hijabin sai kwanciya yake a jikinta. Ita ce take dabarar ɗan ɗaga shi ta ciki yadda ba zai wanne mata ba. Ajiyar zuciya sauƙi ya ce yanzu ni ne zan miki cikin DJ. Lumshe ido na ne na ce wayo ya ustazan Allah. Ƙara faɗar sunan wallahi kafi kowa iya faɗa. Ka ji kuwa wai Dija. Girgiza kansa yana da yaƙinin yarinyar nan kanta yana motsi. Ganin sassauci ba zai sa ta shiga taitayinta bai sa ya buɗe idonsa yana haɗe rai. Ya ce za ki shiga ko sai na tura ki da ƙarfi? Tura bakina ne kawai na shiga. Bubbuga ƙafa a ƙasa cike da tabara. Zaro ido ya gani yanda take tabara ga jikinta sai girgiza yake. Shi ya rasa ma me zai ce. Da sauri ya juya kan Nura, ganin shi ma kallon ta yake yasa ya daka mai tsawar cewa ya shige mota. Kunshe dariya Nura yana shiga mota a ransa yana faɗin. Kar da yau gasan Khadija yake.
Shi dai kulawar da yana ba ta yayi yawa, ga kuma kishinta da ya hango a cikin idanuwansa. Kallon shi David ya ce, wai me oga yake yi ne da waccan banzar yarinyar? Da mamaki Nura ya kalle sai ya ce, kamar ya banza, Khadija ɗin kake cewa banza? A fusace ce, tabbas kuwa, in ba banza ba wace ce za ta tsaya tana ɓata mana lokaci kuma har oga ya fita da kansa yana mata magana? Tsaki Nura yana juyo da fuskar sa ya ce, ni kan ban ga abin da Khadija ta ma da nake hango tsanar ta karara akan idanuwanka ba. Shi ma tsakin ya ja ce, waje ni kawai ba ta yi mun ba, ko dole sai ta yi min ne. Elhad kuwa dauriya ya nemo ta ganin tana neman su bace masa ya ce, wai me haka? Ba za ki daina ba, na son shashanci fa. Turo baki na gaba ne ce, to ka yi haƙuri. Tsaki ya ce, wuce mu je. Har na buɗe baki zan magana ya ce shige. Dole na shiru na buɗe motar inda ya fito na shiga. Shi ma zagayawa ya ta ɗaya ɓangaren ya shiga. Jiyawa Nura ya kalle ni ya ce, Malama Khadija, gurin oga ne nan fa. Turo baki ne na ce, to a nan zan zauna, ai shi ne ya ce mana shiga motarsa. Sai buɗe kofofin hanci na nake ina shakar kamshin da ke tashi a motar, gasan AC da yake ratsa na har wani bacci nake ji. Nuna musu hanyar nake har muka iso ƙofar gidan inna. Buɗe ƙofar zan yi ina cewa na gode sosai ya ustaz. Ba tare da ya kalle ni ba ce dakata. Kallon sa ne da mamaki, wai na dakata ban yi magana ba. Sai gyaran murya da yayi. David da Nura ne suka buɗe ƙofar suka fita. Ɗan gaba David ya fito da wayar sai ya danna wata namba. Ɗingin ɗaya aka ɗauka a fusata aka ce, wani irin iskanci ne aka David, ina ta jira in ji aiki ya kammala, amma sai cewa ake wai har yanzu ba ku ƙara so ba. Shi ma David ɗin da takaici ya cika sa ya ce, ya haƙuri yallaɓai, wata shegiyar yarinya ce wacce take masa aiki a ofis ce ta tsayar da mu. Watsa mata ruwa ne ban sani ba, shine ogan da kansa ya safa ta shiga motar. Yanzu dai mun kawo ta inda za ta je, kuma na san kafin mu tafi lokaci ya ƙure. Ka yi haƙuri yallaɓai. Wani irin tsaki ya ja a fusata tunda aka ce masa Alhaji ya tafi ɗaurin aure Wudil ta na 'yan ta'addan da za su tare mishi hanya. Baya son su kashe shi don ba yanzu yake da niyyar kashe shi ba. Kawai dai so yake nakasta shi, amma ga shi plan ɗin bai yiwu ba. Tsaki ya ƙara ja. Dole ya kirawo mutane ya ce mutumin ba zai samu damar zuwa ba, su yi haƙuri zai turo musu ragowar kuɗinsu. Ba tare da ya kalle shi ba ce, me yasa ba kya son yin wanka ne, kaza ma ce ke ko? Ga baki ɗaya sai na ji na muzanta, amma da yake na iya takun har na ɗora a na fashe da kuka. Ɗan kallon ta sai ya girgiza kansa, shi fa ba shi da tantama ba ita kaɗai ba ce. Ganin ba zai yi magana ba cikin kuka na ce, ya Ustaz, wallahi tun da kai mun magana kullum sai na yi wanka. Sai dai abin ya motsa sai na ki wanka, amma ko jiya na yau ne kawai na ce ba zan yi ba. Sai gobe. Kallon ta ya sosai ya ce, me yasa ba kya son yin wankan kullum to? Turo baki ne na ce, ai ruwan ne wata ran sanyi yake mun sosai. Kuma na ce zan ɗora akan murhu in har ba girkin mu ba ne, in na fura ko umma hanawa suke wajen ƙaran musu da icen girki. Lumshe ido ya ce, su waye su? Ba tare da na kalle shi ba. Na ce kishiyoyin mama ne. Tawa baki ya ce, in ba kya yin wanka ba wanda zai taɓa cewa na son ki, ko ba kya son ki yi aure ne? Janyo hijab ɗina ne na rufe fuskata a kunyata na ce, ni ai ba aure zan yi yanzu ba, sai na yi karatu sosai. Na tara kuɗi na siya wa mama katon gida, sannan na fara tunanin auren. Amma ya ustaz ka sa ni jin kunya, wai aure. In wani ya ji ai sai ya ce na lalace na fara tunanin aure ya ƙarama da ni. Murmushi kawai ya bai san me yasa yana tare ta yake jin wata nutsuwa tana saukar mishi ba. Gashi shi dai ya san ba mai yawan surutu ba ne, amma yarinyar na tsaf take sa shi magana. Har ya zo yana mamakin kansa. Sake duban ta ya ga sai sun ne fuska take. Ita fa bata yarda ba, kunya take ji. Murmushi ne ya ƙara sauce masa hankali ya ce, je kito. Ɗaurin aure zan je amma kin sa na makara. Turo baki ne cike da shagwaba na ce, ai ba ni na ce ku tsaya ba fa ya ustaz. Girgiza kai kawai yana lumshe idan su gana haka ya sa na buɗe motar. Na fita a raina sai mita nake dan ban fa gaji da shan AC ɗin ba. Sai da na isa ƙofar gidan inna sannan na jiyo idanuwa na suka fada cikin na David.
Wani irin murmushi na saka masa wanda ya sa shi jin wani masifaffen tsoro yana jiran masa a zuciya lokaci guda. Gada kaina ne na shige gidan inna, baki na ɗauke da sallama. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.